Alhamdulillahi, mun samu fassarar mafarki daga Murtala daga ƙasar Libya. Ya ce, "Malam, menene fassarar ka ga masallaci ya rushe?" Alhamdulillahi, Malam Murtala, za mu fassara maka mafarkinka da izinin Allah. Ibn Sirin ne yake faɗa a cikin wannan littafin mai suna Tafsirul Ahlam, ma'ana fassarar mafarki, ya ce, fa in ra'a ka annal masjida in hadama, duk wanda ya gani a cikin mafarki kamar masallaci ya rushe, a cikin mafarkinsa kamar masallaci ya rushe, fa innahu yamutu hunaka ra'isu sahibi dini, a wannan wurin akwai wani shugaban addini ne da zai rasu. A wannan wurin ba, a inda kake akwai wani shugaban addini da zai rasu. Fa in ra'a annahu yabni masjidan, idan mutum ya mafarki gashi yana gina masallaci, yana gina masallaci, fa innahu yasilu rahimahu, to wannan mutumi zai kasance mai sada zumunta. Fassarar mafarkinsa, wannan mutumin zai kasance mai sada zumunta. Wa yajma'un nasa ala khairin, kuma zai rinƙa haɗa mutane a bisa su rinƙa aikata aikin alkhairi. Sai malam ya ce wa bina'ul masjidi, ginin masallaci, ya dullu alal galaba, yana nuni a bisa cin nasara, alal a'da'i, a bisa ainihin maƙiya. Duk sanda kaga kana mafarki kana gina masallaci, to in Allah ya so ya yarda, ma'anan fassarar mafarkinka kana da maƙiya, amma duk sanda suka taso maka da wani makirci za ka ci nasara a kansu. Li ƙaulihi ta'ala, saboda faɗan Allah, qala allazina galabu ala amrihim, sai wanda suka samu rinjaye a bisa al'amarinsu sai suka ce, lanattakizanna alaihim masjida, za mu riƙa masallaci, ma'ana wurin bauta a kansu. Suratul Kahfi. Sai malam ya ce fa in ra'a ka anna rajulan majhulan, idan mutum ya yi mafarki kamar wani mutumi wanda ba a san shi ba, amma bin nasi fi masjidin, ya zo ya yi ma mutane limanci a cikin masallaci, wa kana imama zalikal masjid, to zai kasance limamin wannan masallacin zai kasance a wannan halin maridan, mara lafiya ne, ma'ana ko kuma limamin masallacin a lokacin aka same shi ba shi da lafiya, to a wannan mafarkin nasa fa innahu yamutu, lallai wannan limami zai mutu, ba zai tashi ba a wannan menene, a wannan mafarki. To ƴan uwa, kar ku manta dai wannan tasha tamu ta Mai Ɓarota Medicine Center, duk inda kake a duniya, ko fassarar mafarki, ko abin da ya shafi matsala na iska, ko abin da ya shafi matsala na asiri, ko na maita, ko na rufewan kasuwanci, ko na wahalar rayuwa, ko rashin lafiya kowane iri, an rasa me ke damun ɗan adam, ko abin da ya shafi harkar makaranta, ko abin da ya shafi harkar ofis, ko abin da ya shafi harkar ma'aikata, samun matsala da ainihin masu gidanka, ko abin da ya shafi harkar zamantakewan aure, kina samun matsala da mijinki, ko kai kana samun matsala da matanka, in Allah ya so ya yarda kuka neme mu a lambar mu kamar haka, duk inda kuke za mu gabatar muku da aiki kuma za a samu nasara da izinin Allah. 08163376966, 08163376966. Za ku iya neman mu kai tsaye, sannan kuma za ku iya yi mana magana ta WhatsApp. Mafarki na gaba, malam ya ce fa in ra'a ka anna masjidan tahawwala hammaman, wanda ya gani a cikin mafarki kamar masallaci ne, sai kaga masallacin ya canza ya koma bayi, dalla ala anna rajulan masturan yartakibul fusuqa, yana nuni akwai wani mutum a ɓoye wanda ka sani, wanda kana mai kyakkyawan zato, amma zai zama yana aikata munanan ayyuka. Wa man ra'a ka anna baitahu tahawwala masjidan, wanda ya mafarki kamar gidansa ne ya canza ya tashi ya koma masallaci, gidan da yake ciki. Malam ya ce asaba sharafan, lallai wannan mutumin zai samu ɗaukaka, wasara da'iyan linnasi, zai kasance mai kiran mutane, minal baɗili, daga ɓanna, ilal haƙƙi, zuwa gaskiya. An fahimta ko? Malam ya ce wa man ra'a ka annahu dakala ma'a qaumin masjidan, wanda ya gani kaman tare da waɗansu mutane ya shiga masallaci. Fa hafaru lahu hufratan, sai suka haƙa masa wani rami. To fassarar mafarkinsa, fa innahu yatazawwaj, wannan mutumin zai menene? Zai yi aure. Sai malam ya ce wa man ra'a ka annahu yusalli fil mihrabi, wanda ya mafarki kaman gashi yana sallah a wurin sallah, fa innahu bisharatun, wannan wata bishara ce zai samu ta alkhairi. Li qawlihi ta'ala, saboda faɗan Allah, fanadatuhul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi.
'Yan uwa, wannan shi ne fassarar mafarki a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullahi.